Labaran duniya. Labarinmu na farko yana cewa Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran ta sake jaddada cewa za ta ci gaba da yaƙi da Amurka har sai ta cimma abin da ta kira cikakkiyar nasara. Wannan na zuwa ne bayan ta ƙaryata rahotannin cewa wai tana ƙoƙarin neman sulhu da tattaunawa tsakaninta da Amurka. Mahukuntan Iran ɗin sun bayyana zancen da aka danganta da tattaunawa a matsayin labarin ƙarya, suna mai cewa babu wata tattaunawa da ake yi a halin yanzu. Sun kuma ce ƙasar na da cikakken shiri na kare kanta daga hare-haren ƙasashen waje, musamman Amurka da Isra'ila. A ɓangaren yaƙi kuma, ana ci gaba da musayar hare-haren makamai masu linzami tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, inda ƙasar Iran ɗin ke kai hari zuwa babban birnin ƙasar Isra'ila, Tel Aviv, yayin da Isra'ila ita ma ke kai farmaki kan babban birnin ƙasar Iran, wato Tehran. Haka kuma ƙasar Iran ta faɗaɗa kai hare-harenta zuwa ƙasashen yankin Gulf na Larabawa, ciki har da ƙasar Bahrain da Kuwait, inda aka kai hare-haren kan sansanonin sojin Amurka da ke yankin da kadarorinta. A gefe guda kuma, Isra'ila ta buɗe wani sabon fagen yaƙi a Lebanon, inda take kai farmaki kan ƙungiyar Hezbollah tare da shirin kafa yankin kariya a kudancin ƙasar. A wannan labari kuma yana cewa bayan kisan babban jami'in tsaro na ƙasar Iran Ali Larijani, a yau gwamnatin ƙasar Iran ta sanar da naɗin sabon sakataren majalisar tsaron, wato wanda zai mai Ali Larijani. Sabon wanda aka naɗa shine Muhammad Bagher Zolghadr, tsohon kwamandan rundunar wato juyin juya halin ƙasar Iran ta IRGC, wanda aka ce yana da ƙwarewa sosai a harkokin tsaro da shugabanci. Rahotanni sun ce naɗin ya samo amincewar jagoran addinin ƙasar ta Iran Ayatollah Mojtaba Khamenei tare da umarnin shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian. Wannan mataki na nuna cewa tsarin mulkin Iran yana da ƙarfi, inda take iya maye gurbin shugabanni cikin sauri duk da hare-haren da ake kai mata. Masana sun bayyana cewa hakan zai taimaka wajen tabbatar da ɗorewar gwamnati da ci gaba da gudanar da harkokin yaƙi ba tare da tangarɗa ba. A nan kuma rahotanni sun nuna cewa Amurka na shirin ƙara tura dubban sojoji zuwa yankin Gabas ta Tsakiya domin ƙara ƙarfafa matsayinta a yankin Gabas ta Tsakiyar da kuma yadda take tunkarar ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran. Ana sa ran za a tura sojojin daga rundunar wato 82 Airborne Division, ɗaya daga cikin rundunonin Amurka masu saurin kai ɗauki. Waɗannan sojoji za su ƙara ƙarfi ga waɗanda aka riga aka tura cikin yankin Gabas ta Tsakiya, ciki har da sojojin ruwa da ke kan jirgin yaƙi na USS Boxer. Sai dai jami'an Amurka sun bayyana cewa har yanzu ba a yanke hukuncin kai farmaki kai tsaye cikin ƙasar Iran ba. Duk da haka dai, ƙarin sojojin na nuna yiwuwar faɗaɗa yaƙin, wanda ka iya jawo ƙarin ƙasashe su shiga cikin rikicin. A nan kuma ƙasar Qatar ta bayyana cewa dole ne a kawo ƙarshen wannan yaƙi tsakanin Amurka da Iran ta hanyar diflomasiya kawai, ba ta hanyar yaƙi ba. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Qatar ya ce babu wani amfani a ƙoƙarin lalata ƙasar Iran gaba ɗaya, yana mai cewa dole ne ƙasashen su zauna lafiya da juna. Haka kuma ƙasar Pakistan ta nuna aniyarta ta karɓar baƙuncin tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran domin kawo ƙarshen rikicin. Firaministan ƙasar Pakistan ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take ta taimaka wajen samar da mafita mai ɗorewa idan ɓangarorin biyu na Amurka da Iran sun amince. Wannan na nuna cewa ƙasashen duniya na ƙara ƙoƙarin hana rikicin ya faɗaɗa zuwa wani babban yaƙi da zai iya shafar duniya baki ɗaya. A fannin tattalin arziki kuma, dangane da wannan yaƙi da yake ci gaba da wakana tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, sabbin bincike na ɓangaren kasuwanci da tattalin arzikin duniya sun nuna cewa wannan yaƙi yana ci gaba da yin mummunan tasiri ga manyan tattalin arzikin duniya, inda hauhawar farashin makamashin man fetur da iskar gas da rashin tabbas ke rage ayyukan kasuwanci da hada-hada a duniya.
Rahotanni sun fito ne daga tambayoyin da aka yi wa shugabannin kamfanoni a Amurka, nahiyar Turai da ƙasar Japan, wanda ya nuna yadda rikicin ya riga ya katse wani ɓangare mai yawa na samar da makamashin man fetur a duniya. Hauhawar farashin man fetur ɗin da iskar gas na ƙara dagula tattalin arziki, domin yana haifar da ƙarin hauhawar farashi tare da rage ci gaban ƙasashe. A yankin wato nahiyar Turai, rahotanni sun nuna cewa ci gaban kamfanoni ya kusa tsayawa cak, yayin da farashi ke ƙaruwa da kuma jinkirin samar da kayayyaki. Haka kuma a ƙasar Amurka, ƙasar Burtaniya, ƙasar Japan da ƙasar India, an samu raguwar ci gaban kasuwanci tare da ƙaruwar farashin kayayyaki, abin da ke ƙara nuna cewa tattalin arzikin duniya na fuskantar babbar barazana idan wannan yaƙi ya ci gaba. To da wannan rahoto na fannin tattalin arziki muka kawo ƙarshen labaran duniya a wannan tasha tamu ta Hausa Tarihi TV. Sai ku biyo mu a shirinmu na gaba domin jin mu da wani labaran duniya.